Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da arzikin sake kasancewa ta cikin shirin Zauren Matasa. Shirin Zauren Matasa shiri ne da hukumar gudanarwa ta Tubali TV International da ke birnin tarayya Abuja, ƙarƙashin jagorancin Maimuna Waya Abubakar, take ɗaukar nauyin kawo muku. Wanda shiri ne da yake tattaunawa da matasa waɗanda suke gaba ci gaba da ma waɗanda suka ci gaba, da ma kuma waɗanda suka shahara, da ma kuma waɗanda suke tasowa. Wanda yake karɓar bakuncin matasa masu jini a jika domin ganin cewa sun fitar da wato gwagwarmayar da suka yi da kuma sanasar da al'umma da irin faɗi tashi da suka sha kafin su kai wannan matsayi da suke ciki. Da muke karɓar bakuncin 'yan gwagwarmaya da kuma 'yan siyasa, wani ɓangaren ma har ma da 'yan kasuwa kamar kowane mako a daidai wannan lokaci. Sunana Abdullahi Muhammad Rurum da nake jan akalar shirin a daidai wannan lokaci. Sai dai a cikin wannan shiri a na yau mun karɓi bakuncin Honorable Ibrahim Hudu Abubakar, wanda aka fi sani da Kanabaro, matashin ɗan kasuwa kuma ɗan siyasa a jihar Kano da ke tarayyar Najeriya. Kafin mu tsunduma cikin shirin, bari mu ɗan tsahirta. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci da muka je, wanda kuma a yanzu cikin ƙudurar Ubangiji za mu yi abin maganin mu ga babban bakonmu a wannan rana, wato Honorable Ibrahim Hudu Abubakar, ɗan kasuwa kuma ɗan siyasa. Kamar tun da fari da kuka ji, barkanmu da shigowa cikin wani shiri na Zauren Matasa.
Yawwa, barka da shi.
To, wato Honorable, a daidai wannan lokaci masu kallon mu za su so su san wa suke tare da shi. Ka san magana an ce a baki mai tafi daɗin ji.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Da farko ni sunana Ibrahim Hudu Abubakar, wanda aka fi sani da Kanabaru. An haife ni a unguwar Sharaɗa, wanda aka sani da Gindin Garu, nan bayan Zone 1. An haife ni 1994, wanda na yi girma a wannan unguwa, inda na yi firamare na a wata makaranta da ake kira Mujahideen Islamiyya 'yan Kurna. Sannan bacin na gama firamare na a 2005, na tafi Government Arabic College Gwale, wato GAC a Gwale, inda nan ma na yi karatu na gaba ɗaya tun daga junior har senior, inda na fita a shekara ta 2011. Daga nan na tafi kuma na ce to na ɗan huta shekara ɗaya, inda na tafi Aminu Kano College of Islamic and Legal Studies, wanda daidai karatun NCE na a 1913, wanda na gama system
Da shekara ta 2010.
Shekara 2016, wanda na samu nan kwalin NCE. Daga nan kuma muka fara tunanin to me ya kamata a yi. Daga nan kuma na tsaya nan ma na ɗan huta shekara ɗaya, inda na jona na tafi BL a Yawwa, ɓangaren digiri, inda na samu admission a ABU Zaria, wanda a yanzu haka nan da August insha Allah zan kammala digiri na na B.Ed.
Wato ɓangaren digiri kenan. To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, kun ji wato Honorable Ibrahim Hudu Abubakar, wanda aka fi sani da Kano Baro, muka gayyato muku. Kun ji tarihin rayuwarsa a taƙaice, musamman a harkar karatu. To dama galibi idan an ji wannan gaba ta farko, sai gaba ta biyu da muka tsunduma cikin harkar gwagwarmaya, wanda ita ce kaso gundari kuma kaso 70 cikin 100 na musamman a cikin wannan shiri da mukan gayyaci mutane domin jin irin gwagwarmaya da kuma irin faɗi tashi da ya sha. Wace irin gwagwarmaya a iya cewa shi kansa wato Ibrahim, wanda aka fi sani da Kanabaro, a rayuwarsa?
Gaskiya ne. To gwagwarmaya dai an sha ta. A tun lokacin da ina secondary school, ba zan manta ba, ina secondary school tun lokacin muna ɗan dai ba wayo sosai ba dai, da wayan mu dai. Za a zo a taru farko a unguwa, irin gidaje za a gyara, za a zo a kawo yashi a zubi, wanda za a nemo mu, za mu yi ƙoƙari mu kwashe yashin nan da abokaina. Tun ana ba mu ɗan abu, za mu kai wannan abin gida. Allah ya sa muna cikin wannan abin, za a kaya shi, za mu je can duk inda ake nema dai muna zuwa makaranta.
Muna ɗan taɓa sana'ar da in aka kaya shi za mu kwashe ta. Wata ran ma zuwa za a yi wani lokon ma kwata ta cika, a ce ku zo ku gyara. Haka za mu ɗauko abu mu zo mu gyara kwatan nan tun ana yayin kwandala da ficika. Ko da abu a biya mu wannan abun da muke tsinta a kwatan nan, irin kwandala ɗin nan da ake za ka sa ɗan sa mayan ƙarfi ka ja shi a kwata, za ka tsinci kwandaloli. To ko ba a biya ka ba, iya wannan kwandala ta isa kai gida a ɗan sai magi tun lokacin ana yayin kwandala kwandala. Daga nan ana ƙara girma, sai wani yayan mu yanzu ya buɗe wajen da ake bugu da rini.
Na
Yawwa, rini da bugu. Sai ya ɗauke mu a nan tsallaken Gwale. To daga nan kuma in muka dawo daga makaranta, muka je makarantar boko, aka tashi muka je islamiyya, sai mu je wajen mu ga yadda ake yi. Za a zo a samu tun ana ninka irin shaddoji lokacin ana yayin rini sosai, ana su wagan bar su kuskus lokacin ana dai tsaka da yin rini kafin a daina yayin su yanzu. Mu tun muna zuwa wajen me muka fara yi, za a zo a ce ku yara ne, ga ninki nan. Za a ba mu ninkin kaya mu ninka wanda za su buga daban. Tun muna ganin yadda ake ya ake ninkin nan, mu ma muka fara muka kware da ninkin nan. Zai zama na mun ninka, za ka ninka guda, sai ka ninka guda kusan biyar za a baka ₦10 a lokacin. Ana so ka iya, za a aike ka ka siyo abinci. Duk dai wannan ba a gajiya ba, muka ci gaba da haƙuri muna wannan. Sai aka fara ba mu dan bugu, mun aka zo ana akwai wani abu da ake cewa a taushe kaya. Idan aka zo a ajiye ma kayan nan, sai a ce buga su. Haka za mu ɗan bugun nan, yaron jahin mu buga, yana dawowa mu buga, haka haka har muka fara ƙwarewa nan ma. Sai ya zama na cewa ma mu mun daina ma ninkin, mu ma mun koma mu muke yi.
Kuma kun fara kwarewa.
Mun ma mun fara ƙwarewa a harkar bugun nan. Daga nan muna yi, za a kai yadi biyar wanda ake kai su kwari, haka mu za mu buga su. Daga nan kuma sai aka zo nan ma sai muka fara rini. Daga bugun nan za mu koma rini, za mu zo mu ga yadda ake haɗa kala. Tun nan ma za a ce ku fara da ɗauraya. Za a gama rana kayan, sai a ba mu kaya a ce ku ɗaure. Haka za mu zo mu ɗaure kayan nan, mu matse, mu shanye, mu ɗauko mu kawo. Tun muna wannan abun muka fara ƙwarewa a rini. Ya zama cewa mun tumbatsa a harkar nan, muna yin ta sosai, wanda duk wanda ya san da ya san da harkar rini da bugu tun ana yin ta.
Kimanin shekara nawa kwa shekara wani sana'a?
Yanzu gaskiya muna da akalla a shekara 15 zuwa 17.
Bayan rini babu wata sana'a da ka fara yi?
Bayan rini muna nan muna wannan abu. To lokacin sai rini ya ja baya da bugu, bacin ka san Allah zamani.
Zamani ne.
Sai ya zama na cewa wannan kayan da muke da, sai ya zama na cewa ana yiwo su ba tare da arana ba. Sai muka duk sai aka kai mu ƙasa daga manyan 'yan kasuwan da da rini sai ya ja baya. Daga nan kuma sai na fara tunanin me zan yi, me ya kamata mutum ya koma, tunda dai Allah ya halicce ka a society da yawa kake da Harkokin kasuwanci a muna ganin abokan mu da ma unguwar mu Allah ya ta duk in dai gari ya waye to kowa ya san inda za shi.
kake da harkokin kasuwa daban.
Wani zai tafi can, wani zai tafi nan, duk muna gani. To akwai wani mai gidana, ba zan taɓa manta da shi ba, yake ce mun ka zo ka biyo ni mu dinga harkar waya tare. Na ce to ba damuwa. Muna bi shi muka fara harkar da waya. Ina zaune zan je, yana da irin shago yana sai da scrap da wani waye, ni kuma zan zauna. Da ya zo kasuwa sai mun wani halarci guda ɗaya, sai ya haɗa da wani abokinsa, ya ce yana so in koyi harkar waya a wajensa. Aka haɗa da wani mutumin kirki, na je na zauna a teburinsa. Kullum zan zo na ga yadda ake yi, zai sai mana abinci za mu ci dai muna harkar nan dai. Har ya zama da cewa ya fara bani dama, zai bani mukulli, ya gaya min farashin wannan wayar da siyar, in na sayar zai sallame ni. Na ga na fara da wannan abin tana yi da ni. Allah ya taimake harkar nan ta naɗa ni. Wanda muka zo muna business da shi, har ma na iya a wannan kuɗin da yake ban ina tarawa, har ma ni ma ya zama da cewa nakan iya siyan waya ɗaya, biyu, uku in ajiye in kasa tawa. Zan zo in kasa, a zo a siya ribar daga wannan abun. Daga ɗaya sai na ƙara yau da ce to tunda kuɗin nan sadawa ba an ƙara wannan abu, sai na siyo biyu, na siyo uku, na siyo huɗu. Ƙarshe sai da mana cewa ni da shi ma muna 50-50 a teburin.
Wato abin yana kan kanka.
Kaya na da yawa, kayansa da yawa. Haka muka ci gaba da business ɗin nan, haka muka ci gaba da business ɗin nan, yana yi ina yi. To dama a can kawai akwai dama tun ni amma ambition ɗina siyasa tana ɗan burge ni.
Amma kafin bar wannan ɓangare, ana gani duk sa'ilin da aka ce kana da uban gida kuna kasuwanci tare, kuma sannan har ya iya bari ka fara sa kaya, har ake ganin jarin ku ya kai iri ɗaya. Wani irin uban gida ne wannan? Wasu na ganin cewa ba a yaye ka kuma sannan kana ƙoƙarin yaye kanka kenan.
Eh, gaskiya uban gidana ne mutumin kirki, domin shi ba harka da yake yi ba. Hasali ma a lokacin ba zan manta ba, yana karatu a poly, Yana yin digiri, yana yin B.Ed. To baya samun damar shigowa, sai dai misali zai kira ni gidansu ya sai kaya, na je na karɓa, sai na zo na ya gaya mun farashi a nawa ya siya, ga nawa abin da ya kamata mu siyar. To a lokacin ni kuma lokacin na gama makaranta, ni nake zuwa kullum nake zama, shi sai dai ya kawo na je na karɓa da siyo haka. A gane? To wannan abun ko mutumin kirki ba irin wannan abun baya so ne mai ido wai waye ya kai haka. Muka zo muka yi zaman mutunci, muka yi business, muka gina business ɗin mu gaba ɗaya. Daga ƙarshe ma da muka ce to ya za mu expand ɗin business ɗin nan tun daga shi haka ya ce, muka zo muka yi negotiation, ya ce kawo wani abu, na kawo, muka haɗa, muka zo muka ƙara tashin waje wanda in ka je yanzu alhamdulillah mu sai dai godiya Allah gaskiya.
A yanzu.
A wannan harka a yanzu.
A yanzu, kamar yadda muka saba, bayan da ka fara harkokin kasuwanci suka fara tafiya suka kai wani limit da ake kira sai hamdala a yanzu. Wasu na ganin cewa kafin a ci zomo sai an ci gudu.
Ƙwarai kuwa.
A tunaninka me ya fi baka wahala a harkar waya? Tun daga lokacin da ka fara harkar waya kawo yanzu.
Gaskiya Abin da ya fi bani wahala sosai a harkar waya, saboda ita waya abu ne da ba shi da tabbas. In dai za ka yi waya, in ka ƙirga abin da kai hasali, ni abin da ke bani wahala a waya, idan waya ta zo za ka ganta lafiya, mutum zai zo ya san waya da matsala, za ka ga waya lafiya lau, zai rantse ma ba matsala, za ka iya duban ka saboda kayan ɗan kayan nasarai, za ka iya duban ka kai wa matsala ba. Za ka ga musamman in kana harkar mu, musamman mu da muke harkar sakan ɗin waya, mutum zai zo zai amfani da waya amma da matsala, haka zai kawo ma ka siyar. Yadda ka siya, in ka zo ka ga matsalar nan, kai ba za ka siyar ba. A lokacin da na fara fuskantar wannan abin, jari na ya fara ƙasa saboda siyan irin wannan wayoyin. Mutum zai zo za ka siya ka kasa, sai mutum ya siya za ga matsala. Wata idan ka sa ta a caji sai ta ɗau zafi, ta dinga zuƙe caji, ta ɗauke da kanta. Wurin garin wannan in ka je wannan gyaran sai ka ƙarar da kuɗin da ka siya waya wajen gyara. Kuma sannan wayar in ka zo ka kasa ta ba za ta kawo wannan abun ba. Ka ga me ta ƙure ma duk abin da ka siya ta ma ta ci ma nawa za ka ke tana za ka sayar wannan. To a irin wannan lokacin an yi min wannan abin da yawa wanda ya sa jari na ya ƙara ƙasa. Sai na fuskanci wani abu, da na fuskanci wani abu sai na ce zan daina siyan sakan ɗin waya saboda ina asara. Sai na je na ƙara zama mai gidan nan na da ya taho, na zauna da shi, ya ƙara gogar da ni a harkokin nan. Shi ya ƙara gogar da ni, na ƙara sanin wani abin da yawa wanda idan ka kawo waya ma na ganta ma, ni yanzu actual ma ka kawo waya na kalle ta ma, na ɗan duba abin da zan duba, na san wannan abin da matsala, ba zan siya ba.
To amma an san wato masu sai da waya, kamar yadda ka faɗa, akwai su da sanin wato ana sana'anta kashi wanda Hausawa suka yi sani, zan sayarwa da wani waya na san da ita mara lafiya ce. Har wasu suke ganin cewa idan mutum yana harkar waya ko ɗan gidanku ne, sai dai kawai ka yarda da shi a baka, amma ba a zahiri ba. Me yasa haka?
To abin da yake faruwa gaskiya dole sai an mana adalci mu ma muna, saboda yanzu misali kai da ka sai waya a waje, kai za ka siyan man da waya, ai ban su kai kake amfani da ita. Idan ka zo za ka siyan mun, ba za ka gaya mun matsalar ta ba. To da yawa ni kuma idan zan sai da ita, za ka zo ka rantse min waya lafiya kalau take, na yarda da kai, zan sai abu a hannunka. To ni kuma idan na siyar, da yawa ban san wannan matsalar ba ce. To sai ka ji ana wane ya cuce ni, ya cuce ni, ya sai man da waya ta, alhalin ni ban san wannan matsalar ba. Saboda mu masu harkar da sakan ɗin waya mukan yarda yayin da ka zo za a siya waya, malam me yake damun wannan waya? Wallahi ba abin da yake damun ta, kuma kai ka san matsalar ta, kai da zaka siyan ba gaya min ba. Ni kuma idan na zo zan siyar ma, ba zan taɓa tunanin da matsala ba, haka zan siyan ma, kai da zaka yi amfani da ita, to kai za ka ga matsala ka dawo min. To wannan matsalar muke samu har ga Allah.
Kuma an samu
amma ba ma sana muke sai da waya mara kyau gaskiya.
Kuma an samu wannan matsalar, ana kai ruwa rana tsakanin ku da
Eh, ana kai wani abu da yawa, wani abin da yake faruwa ake kai ruwa da mu. Wani ba wai matsala ce a wayar ba, a'a, wani ne zai kalle shi ce masa wannan wayar ta yi tsada ko ba ta yi min ba, sai ya dawo ma da wani abu ya dinga ce ma ai wayar nan tana da matsala, kuma kai za ka duba ba ga matsalar ba. Sai ka kore ka matse an kai aure ka ruwa da zai gaya ma ya ce to kai fa kawai ka sai wayar nan ko nawa ne shi, saboda abokan sun je sun gaya mai wannan wayar ba ta yi masa ba, sai ya dawo ma da irin wannan lokaci kawai sai ya ce ma da matsala, ya kirkira matsala ya dora mata, kuma alhalin ba matsala ba ce.
Kuma a wannan lokaci ana ganin yadda kuke kai kuke fafata na ba za ku sai da ba wa mutum kuɗin waya ba, ko da ya yanke muku farashi a yadda ya siya, sai kun sai da waya. Me yasa kuke haka?
Wannan abu, to ai abin da nake gaya ma yanzu idan mutum ni yanzu ka sai waya a wajena, Ka shiga ciki, ka je ka ɗaga ta, abokanka suka dinga wannan wayar ba ta da kyau, ba ta yi waye, ko kaga wani da irin ta, sai ya ce ma a misali ya sayar 60,000, kai na siyan ma 60,000, ai kasuwa ce, riba ce. Shi kuma sai ya ce ƙarya ne, wannan wayar ba ta wuce 45,000. Ya sa ma shakku ko bai sa ma shakku ba?
Ya sa ma.
Ai ya sa ma wasu wasi. Kai kuma in ka tashi sai ka dawo, ai kai wannan wayar na ga matsala kaza kaza, kuma a halin ba matsalar nan, kasuwa ce. To irin wannan abin da yake faruwa, sai ka matse shi baka ga matsalar ba, sai ya gaya ma kai ka siya. Kaga ba lalle yadda ka siya, ai dole dole tunda dai ya siya ta, ya je amfani da ita, dole ka cire masa wani abu a cikin kuɗin ka ƙara kasa ta. To wannan abu ko ya je ya bata ma'ala. To ni akwai wanda ma na sayarwa da waya yau lafiya da wayan, na sa layi na yi amfani da ita, amma washe gari ya je bacci akan wayar ta screen, ya dawo min da ita, ya ce haka na bashi, wanda na fi sati ina amfani da shi. Yanzu ya zan yi da wannan? Kaga ai ni na ɗora asara.
To masu kallon mu, a daidai wannan lokaci yadda muke tsaka da tattaunawa da matashin ɗan kasuwa wanda yake kasuwanci a kasuwanni musamman, wanda tun da fara dai kun ji yadda tattaunawa ta mu ta fara kasancewa da shi. Idan mun tsinduma ɓangaren siyasa, wanda kana taɓa harkar siyasa, sanin kowa ne idan an ce Kano Baro, wasu sun fi sanin kama da ɓangaren siyasa, wasu kuma sun fi sanin ka harkar waya ta harkar kasuwanci ta wannan waya. Me ya baka sha'awar shiga harkar siyasa?
To, da farko dai gaskiya tun ina yaro yadda nake ganin ana gwagwarmayar siyasa, ana waye, tana burge ni, tana ban sha'awa. Amma ban shigo ta ba sai da na zo ina cikin ina zaune unguwanmu, yawanci akwai 'yan siyasa da masu son siyasa gaskiya. To za su zo suna ta gaya ma ƙorafi, an yi kaza, an yi kaza, mu ba a yi mana ba, an yi kaza, an yi kaza, mu ba a yi mana ba, irin ana wannan abu. In fact ma akwai lokacin tun ina yaro, wajen 2003, ba zan manta ba, akan iya ɗora ni aka faɗa a bani fasta na liƙa a saman bangwayen jama'a. Za a zo a cewa na zo in hau kafaɗa a bani fasta. Allah ya ji kan wannan abin nan dai zai bani fasta a wani, Allah ya ji kan wani ana ce mashi Aibu. Zai bani fasta in hau haka zai tsuguna in hau kafaɗarsa in lillika fastan nan. Abin yana burge ni, na ganin yadda ake siyasa, a zo a tara mutane a faɗa a faɗa, duk abin yana burge ni, ina kallo. Amma ban taɓa cewa zan yi ba, sai na ce to bara in ji ma dai karatu, ina so in ga yadda ake. Sannan kuma da complaint ɗin ƴan unguwanmu, kullum muka zauna za ka ji ƴan unguwanmu, ai an yi abu kaza a yau ba a yi mana ba, ba mu da jagorori, ba mu da waye, ba masu tsaya mana su karɓu. Kullum wannan abin yana damuna, an yi kaza, an yi kaza. Da na fara girma na gama sakandare, sai ni tunani da wannan mataki ake farawa. Kawai sai na ce kai, kansila zan tsaya. Kawai na je.
A wata shekara kenan?
A 2015. Ba zan manta ba, muna zaune kawai akwai wani Blue Lines Media wanda yake ina zuwa rashin bai gaskiya, ni fa a wannan shekarar ni fa kawai sai na fito kansila. Ya ce kansila, ya ce kawai muna zaune, dama harkar hoto yake kamar irin haka, muna zaune ya haɗa mun fasta, yana haɗa mun fasta ta kansila mai kyau, ya mun hoto ya haɗa mun fasta, kawai na sake ta kamar da wasa, na status da ita, na sake ta, kawai sai na ga mutane sun karɓa abu kamar wasa, a karɓa abu, abin ya tashi. Ai na fito kansila, duk inda na fito wani rabul, ai waye ka san abu a media. Abin ya tafi, amma mutane da yawa suka jawo wanda suke ban shawarwari, ai siyasa ba ta yi wa ka nemi uban gida, kai waye, ai kai waye, tun da kana da future, kai kaza kaza. Na ce to shikenan. Ana zaune ina jin shawarwarin su, na fito takarar nan. Amma ni a lokacin Allah ya taimake mu muna harkokin nan, tun ina harkar ne ina dan samun kuɗi, har na iya ɗaukan kaina na bugo kaina fasta, wanda ina daga cikin karanci wanda mai fasta, na haɗa fasta ta, na haɗa wannan da fasta. Har yanzu ina akwai inda na je ina kallon wannan fasta wanda da dagiyar da waye na haɗa kuɗi na je, tun aro aka ce mun fastar za a yi mun a nawa, wallahi haka na tara kuɗin nan da ƙunzige na je aka yi mun fasta, aka zo aka liƙa. Na shiga harkar nan da gaske, aka ban shawara na je ne uban gida. Wallahi akwai wani bawan Allah mutumin kirki, ana ce masa Alhaji Nura Hussaini President, shi ma ɗan siyasa ne, ɗan kasuwa. Wallahi kawai na je a ya zo tare a unguwanmu, ɗan siyasa ne, wallahi kawai na shiga gidansa.
Bi ma'ana ka shiga ɓangaren Kwankwasiya kenan.
Na shiga ɓangaren Kwankwasiya a lokacin, domin ita take burge ni yadda take ɗauke da matasa a lokacin. Shi ma yana Kwankwasiya, aka kai na gabansa, na je na gabatar mai da kai, na gabatar mai da ƙudiri na, ya karɓe ni. Daga nan na dawo yaransa duk.
Inda za a ce komai za a je muna tare da shi. Biki, ɗaurin aure za mu je zan je, biki za a je zan je, taro za a je muna tare da shi. Nan ma ina takarar da aka zo a lokacin ba jam'iyyar mace take mulki take takara ba. A lokacin da aka zo zaɓen ciyawoyi da kansiloli, ana ta tunanin za mu shiga zaɓen ko ba za mu shiga ba, dan ni ba abin da Alhaji Nuru Sani bai ban ba. Har sunana ya karɓa, wanda fom da komai zai siya mu. Bacin na gama zagayen jagoran shari'a, na gaya masa na takara, sun karɓan hannu biyu 100%, sun ci abu ne mai kyau. Yanzu ya tsaye da ni, muka zo ba ina zaune za a kira na kabo yan takarkarin kasuwa na shari'a. Muna da yawa a lokacin ana taro, mu je taro tun ana nan dan agundan na wani ofis na dan agundan, ofis ɗin Maliki da ofis ɗin Kwankwasiya.
Kwankwasiya.
Za mu je a zauna a yi mitin takara ta karɓa a lokacin da duk matasan wanda ke rasu ba su miti siyasa ba sai da na shiga na yankin mu dai wasu daga ciki sun sani, amma da yawa ne na da tim ne na matasa kamar ni wanda ake mara mu baya, tare muke yawon ziyarce-ziyarce, wanda sanadiyyar wannan da yawan wasu sun samu makami, sun yi waye, duk suna cikin gwamnati.
A yanzu a siyasa.
A yanzu a siyasa da muka zo muka fara, Allah bai yi a lokacin nan ba, sai aka ce ba za a shiga zaɓe ba. Ba mu shiga ba a lokacin, saboda ko mun shiga a lokacin muna gani ba jam'iyyar mace cikin ba za a ba mu ba. Yanzu ya kira ne ya ce kaje kaje, amma ka yi haƙuri ana yi. Ya ce to shikenan. Muka shiga dare, ya zama na cewa aka fara damuwa da mu, muka fara siyasa. Ya zama da cewa duk abin da aka zo idan aka bashi abu zai nemo mu ya ba mu. Hasali ma ana wannan tafiya a lokacin aka zo zaɓe, jam'iyyar ba ta samu nasara ba, wata jam'iyyar ta samu nasara. Muka yi haƙuri, muka ce wa tafiya a haka, muna ta building, muna structure, muna jawo, muna jawowa.
Ana ganin siyasa ba ta yiwa sai da kuɗi. Haƙura kai da kasuwancin ka kenan ka rungumi iya zallar siyasar domin burin ka ya cika?
A lokacin gaskiya ba ƙurar kasuwanci.
To ya kai ka haɗa?
Ina zuwa, ai ana haɗawa, tunda a lokacin ni yanzu idan na je kasuwa da safe nake zuwa kasuwa, to duk inda aka ce yamma ta yi zan dawo. Idan na dawo a nan zan siyasar, komai lokaci nake ware masa.
Taura biyu ba ta tunuwa.
Tana taunuwa in dai kana da dabara.
Bakin ne yake haɗuwa ya zama bakin ake ƙara girma ko
Ai misali ni dama ina da wani schedule, duk wanda zai neman ko ya neman da yamma, amma ba da safe ba. A harka sai da aka shiga ƙanƙarar siyasar karo da karo, sai mai gidana ya take ya karɓa. Ni ma idan na samu kayan zan sauri da safe in je in kai mai gida ga kayan da za aka samu, ni ma zan tafi harkokin siyasa, ka gane.
Ya zuwa yanzu a harkar siyasar ka wani mukami ka riƙe?
To alhamdulillah, na farko a yanzu currently da nake wa maganar nan, ni ne rapporteur na mai girma ciyaman na ƙaramar hukumar birni a ɓangaren ayyuka, kuma sannan ni ne ciyaman na SSR da SR Forum na Kano Municipal gaba ɗayansu. Ni ne ciyaman, ni ne nake jagorantar su a wannan lokacin. Wannan shine mukamina na yanzu.
Idan mun kalli siyasar
Sannan kuma ina daga cikin ɗan media aide na ɗan majalisar tarayya, Injiniya Sagir Koki, a wannan har yanzu a wannan lokaci.
Idan mun kalli siyasar tsakar gidanku, musamman ɓangaren gidan Sagir Koki, kuna da babban ƙalubale da ke tunkarar ku, saboda ana ganin a wannan karan kun yi shakulatin baguro kuma mutane sai da tunanin ku jam'iyya ta kuce ta ƙasa. Shin kuna ganin wannan shi ya kafa ga tudun mun tsira?
To gaskiya in dai kana abubuwa da yawa ka san waye Sagir Koki, kuma Sagir Koki mutum ne da duk abin da ya yi, wallahi tallahi tun da muke a ƙaramar hukumar birni ba mu taɓa ɗan majalisar tarayya kamar sa ba, wanda ake cewa me burin siyasa, hannu ya taɓa ko kafa ta taka, ido ya gani.
Ido ya Saboda yana naka?
To mun gani, ba wai saboda yana na ba, ko ba na bane. Yanzu a unguwa ta tashar da sai da mun titina guda biyar.
Ai dama nauyi ne ga shi.
To waye ya yi ban da shi titi guda biyar? Da ba ma ganin irin wannan abu.
Duk su Shaban suka yi mulki a baya, ana ganin sun ɗaga rayuwar matasa.
Wannan yana daga cikin sanadiyyar. Shaban ya yi ƙoƙari, amma bai kai Sagir Koki ba, saboda ina ganin cewa a yau ni abin da nake ganin sa a nesa a wani wajen, yau har da ni a cikin kwamitin da har na taka kafata ta taka. Yanzu ka je unguwanmu da daddare, wallahi ba za ka ɗauka a nan muke ba, ɗauka za ka yi a wani unguwa ce a Turai. Bacin yi mana titin, ya bi mu da fitiloli tun daga farko har ƙarshe, wanda ba mu taɓa gani ba sai dai mu gani a wani wajen.
Ai wannan kudiri na federal kamar
To kudiri na federal gamman, amma wa ka taɓa gani ya yi irin wannan abu? Yawanci haka ba sa yi.
Kana yawo?
Sosai.
Ai wannan maganar sola yanzu an bar maganar sola, maganar su ake a gina rayuwar matasa.
Ai sola dole mu yi ta, saboda ni a lokacin gaskiya a duhu nake kafin injiniya. Wallahi ba na ganin ta sai na babban titi.
Saboda baka tare da wayancan na baya.
Ba wai bana tare da su ba. Ai a lokacin da suke ba su yi min a wani unguwata ba, ba a yi min ba, sai da Injiniya Sagir Koki ya yi min wannan abu, ya sa min sola, ya yi min titi, ya ce ma ni kaina mutanen da na kai injiniya taimake sa ban san adadin su ba.
Mu kalli gwagwarmaya da ka tsunduma bayan gwagwarmaya da kai ta siyasa a yanzu. Wasu ƙungiyoyi ka shiga don gina rayuwar matasa?
To da farko dai har yanzu ma ina cikin wata ƙungiya ta SHASA, Sharaɗa Student Association. Ina daga ciki, ina cikin ƙungiyar nan ta ɗaliban Sharaɗa, ɗalibi na Sharaɗa. Duk wani in aka cewa ƙungiyar ɗalibai, ƙungiya ce ta ɗaliban Sharaɗa wacce ke taimakawa ɗalibai na unguwar Sharaɗa wajen samun musu admission a makarantu, sannan kuma wajen ba su shawarwari akan harkokin karatunsu, sannan kuma taimakon su wajen su koma makaranta ko da uniform ko da wani abu. Ina cikin wannan ƙungiyar. Sannan kuma ƙungiyoyin siyasa, ko ni nan na yi ƙungiyoyin siyasa kala-kala wanda na haɗa da hannuna.
Wasu nasarori ka samu a harkokinka na rayuwa daga siyasa zuwa kuma harkar kasuwa?
Gaskiya alhamdulillah na samu nasarori da yawa wanda ba za su misalta ba. Na farko, nasarar da na samu a harkar siyasa ga ta nan, wanda da duk abin da ake sai dai daga nesa, amma yanzu da ni ake yi. Duk abin da za a fitar za a ce kai ma ga naka, da kai da mutanen ka je kai.
A ba haka san ka.
A baka kasan ka, a ce kai ma da kai da mutanen ka ku je ku yi. Sannan kuma ina gaya ma, ni yanzu sama da mutum nawa ne a ƙasa na nema, ni nake ba su umarni a lokal government ɗin Birni. Ni jagoranta nake, ina da sama da mutum su da 60 zuwa 70 ni a ƙasa da suke, ni nake ba su umarnin ga yadda za su yi.
Rayuwa Rayuwa ba ta yiwuwa sai da ƙalubale.
Ciyama.
Wasu ƙalubale ka fuskanta tun daga fara koyar mai siyasa ka, tun kana leƙa fasta har zuwa fara ɗaukan ka kana bugun kana rini zuwa mai komawa kasuwar sai da waya?
Gaskiya na fuskanci ƙalubale kala-kala. Ka san shi ɗan adam, akwai wanda zai nuna ma ƙaunar ka yake, zai ma faran faran, amma ba ƙaunar ka yake ba. Wani ma zai dinga baka gurgun shawara, yi kaza, kai kuma kana ganin wannan masoyinka ne. Allah ba masoyinka ba ne, yana tare da kai amma zai zame ya dinga rabta ka. Ni na fuskanci ƙalubale kala-kala wanda ba za su misalta ba. Na farko, ƙalubalen da na fara abin nan, lokacin da na fara siyasa, wani ma yake gashi can ɗan wahala, wancan mahaukaci, ka zo ka sa kanka kaza kaza, ba irin dai maganar da ba yi ba.
Kuma gwiwa ka bata karye ba.
Bata karye ba, wuya ta bata karye ba. Yanzu ina gaya ma wanda suke yin wannan abu, wasu da yawa wallahi in suka zo wani abu su zo ni suke kira su ce zo kai mana kaza, in zo in shige musu gaba a yi wannan. Ba na duba wannan abu, ya riga ya wuce. Da abin da ya wuce haka zan je in musu ba tare da na duba abin da suka dinga gaya min, zan je in musu wannan abu.
To madalla, duka duka iyaka abin da za mu iya ɗauka kenan ta cikin shirin Zauren Matasa da muka kwashe kimanin rabin sa'a ma tattaunawa da wato Honorable Ibrahim Hudu Abubakar, wanda aka fi sani da Kanabaro, kimanin rabin sa'a kenan. A madadin shugaban gudanarwa ta wannan gida, Hajiya Maimuna Wai Abubakar, ai salama da wasu.
To yawa, assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullah.
To da shi kansa wato babban bakon namu da muka kasance tare da shi, da kuma ni Abdullahi Muhammadu da na shirya shirin na gabatar, a madadin abokan aiki Adam Muktar da kuma Musa Shehu, da ke muku fatan alkai da fatan za ku kasance tare da mu a wani makon. Bisalam.